Cikin hanzari aljanin biyu suka rankwafa ƙasa. Gulzum, Jafar da Elisa suka haye bayan Nargas, Gimbiya Sima, Kaddar da Boka Hafsal Habar suka haye bayan aljani Drafus. A lokaci guda aljanan suka buɗe fuka-fukansu suka yunƙura. Bisa mamaki sai suka ji sun yi sama, ƙarfin jikinsu ya dawo, har ma suka ji ya da. Ko da ganin cewa sun kuɓuta, sai Hafsal Habar ya leƙo ƙasa ya kutuntumawa dodannan nan zagi har da jefo musu wani dutse. Ko da dutsen ya dira kan gunkin dodo ɗaya, sai ruhin sai dawo jikinsa. Cikin zafin nama dodon nan ya ɗago kansa sama da hannunsa guda, kawai sai hannun nasa ya sama ya ta ƙara tsawo yana mai tafiya sululululul. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 3 ba, hannun ya danko Hafsal Habar ya jefa shi a bakin dodon nan, ya loma guda da shi ya haɗiye. A wannan lokaci tuna aljani Margos da aljani Durfus sun yi nisa da barin yankin jejin Kalkin. Elisa ta dubi Jafar ta ce, lalle sau tari mutum shi ke jefa kansa cikin halaka. Ka dubi shirme irin na boka Hafsal Habar. Gaba ɗayan mu mun gama kuɓuta, amma saboda wauta irin tasa sai da ya tsokano dodannin nan, gashi yanzu sun cinye shi. Shikenan kuma yanzu ya mutu a banza ba tare da ya cika burin rayuwarsa ba, tunda bai ɗauki fansa ba akan sarki Zurkilu. Jafar ya ce ƙwarai kuwa, ai dama an ce da haƙuri da rashinsa tazarar su ƴar kaɗan ce. Yanzu dai sai mai barka tunda mun samu nasarar ɗauko takobin Sarjas. Saura kuma batun zuwa birnin Tehran don sato aljani Markahul Sabus a cikin kurkukun ƙarƙashin ƙasa. Shin ko a cikin mu nan akwai wanda ya san sirrin fada sarki Umanu don mu san matakan da za mu bi mu samu nasara? Sa'ad da Jafar ya zo na azancansa, kowa ya shiru, aka rasa wanda zai ce wani abu. Daga can sai aljani Dirfus ya ce, idan babu wanda ya sani a cikin ku, ni zan yi bayani, amma ku yi haƙuri sai mun samu wuri mai kyau mun yada zango, kowa ya samu abinci ya ci, mun kore yunwa da kishirwa da kuma wannan wahalar da muka sha ta kwana 3. Da jin haka sai Gimbiya Sima ta ce, ƙwarai kuwa, ka zo da dabara mai kyau, domin bayani baya shiga sai da nutsuwa. Daga nan kowa ya shiru ba ƙara cewa uffan ba, har suka hango wani daji mai yawan itatuwa da ƙoramai. Cikin hanzari suka isa wannan jeji, da zuwa suka sauka. Cikin 'yan daƙiƙu kaɗan aljani Gulzum ya je samo musu abinci da abin sha daga 'ya'yan itatuwa. Bayan kowa ya samu nutsuwa, sai aljani Durfus ya gyara murya ya ce, to sai kowa ya bani aron kunnensa, kuma ku bani dukkanin nutsuwarku don ku ji labarin masifin da ke cikin fadar sarki Lu'manu da kuma hanyoyin da za mu bi don mu kuɓuta daga sharrinsa. Ni ma ban taɓa zuwa wannan wuri ba, amma na samu labari ne daga bakin shugabana Boka Sulbaini. Da farko zan fara yi muku takaitaccen tarihin shirin sarki Lu'manu da irin ƙarfin tsafinsa da kuma yadda aka yi gagara a nan duniya. Sarki Lu'manu mutum ne wanda tun yana yaro ƙarami ɗan shekara 6 yake bauta da hidima a gidan wani shahararren boka da zamaninsa ya shuɗe, ana kiransa Abulfasu. Sarki Lu'manu ya sha baƙar wahala a hannun boka Abulfasu, domin duk sa'ad da aka bashi wani aiki ya kuskure sai an gana masa azaba kala 100. Tun Lu'manu na jin tsoron azabar da ake masa har ma ya zama na yayi sabo da ita. Boka Abulfasu na da 'ya'ya 4, amma gaba ɗayansu babu wanda ya samu sirrukan tsafi a hannunsa. Shi ma Lu'manu da yake masa biyayya da bauta mara misaltuwa bai samo komai a wajensa ba, amma har kullum bai taɓa nuna gajiyawarsa ba akan ci gaba da yin bauta, duk da cewa yana matuƙar azabtar da shi. Ana na a cikin wannan hali sai wata rana aka wayi gari boka Abulfasu ya kwanta ciwon ajali, yayin da 'ya'yansa suka tabbatar da cewa wannan ciwo ba na tashi ba ne, kuma suka fahimci cewa ba su ƙarar da komai ba na daga sirrukan tsafi a wajensa. Sai suka sace dukiyarsa gaba ɗaya suka rabe ta a tsakaninsu, kowa ya kama gabansa suka shiga duniya. Yayin da Abulfasu ya fuskanci abin da ya faru, sai ya kaɗe ta da Lu'manu a cikin ɗakinsa, inda ya dube shi ya ce, ya kai Lu'manu, ka yi sani cewa ka yi bauta a gare ni shekara da shekaru, kuma na azabtar da kai azabar da ban taɓa yi wa wani na ba, amma hakan ba ta sa ka guje ni ba. A matsayinka na almajirina mai neman sirrukan tsafi, har yanzu baka ƙaru da ni da sihiri ɗaya ba. Lalle ka yi haƙuri mai yawa. Yau gashi ‘'ya'yana na ciki na sun guje ni, kuma sun sace dukiyata gaba ɗaya sun gudu, amma har yanzu kana nan manna da ni. To ka sani wannan haƙuri da ka yi shi zai sa na taimake ka ka kai ga wani babban matsayi wanda sai ka shahara ko ina cikin duniya.
Zaka mallaki dukiya mai ɗimbin yawa, kuma zaka mallaki macen da babu kyakkyawa kamar ta. Zaka zama sarki mai mulkin ƙatuwar ƙasa. Haka kuma zan haɗa ka da wasu baƙaƙen aljanu waɗanda sun kasance manyan sadaukan da babu kamar su daga cikin zuri'ar aljanu. Waɗannan aljanu guda 4,044, muddin kana tare da su babu wanda ya isa ya ci ka da yaƙi. Sa'ad da Abulfasu ya zo na azancensa, sai tari ya turnike shi, da kyar ya samu tarin nan ya lafa. Sannan ya dubi Lu'manu ya ce, ya kai Lu'manu, miƙe tsaye ka buɗe waccan randar, ba ruwan sha ne a ciki ba, za ka iske wani kambun tsafi a ciki. Na umarce ka da ka ɗauki wannan kambu ka sa shi a dantsan ka na hagu. Ko da jin haka sai Lu'manu ya miƙe zumbur ya je buɗe wannan randa, aiko sai ya arba da kambu. Cikin sauri ya ɗauki kambun ya sa a dantsansa na hagu kamar yadda Abulfasu ya umarce shi. Sanya kambun ke da wuya, Lu'manu ya ji wani irin ƙarfi na shigarsa mara misaltuwa. Sannan kuma da ya dubi waje ta tagar ɗakin sai ya ga yana iya hango abin da ke can nesa kamar tafiyar sa'a 40. Haka kuma in yi tafiya taku ɗaya sai ya ga ya kai wajen da sai ya yi taku 10 da. Abulfasu ya dube shi ya ce, ya kaji yanzu a jikinka? Lu'manu ya ce, ina jin kamar zan iya tashin duniyar nan gaba ɗayanta, kuma ina jin kamar komai nisan tafiya zan iya ta ba tare da na gaji ba, kuma ina jin kamar zan iya fin tauraruwa ƙarfin gudu a sararin samaniya. Sa'ad da boka Abulfasu ya ji haka sai ya murmushin ƙarfin hali gami da haɗiyar yawo ya ce, je ka abinka Lu'manu, duk garin da ya baka sha'awa ka kashe sarkin su ka hau karagarsa. Duk macen da ka gani kana so ka ƙwace ta koma ta waye. Lalle kana tare da bayinmu guda 4,044 waɗanda za su kare ka daga dukkan haɗari. Gargaɗi na gare ka shine, duk wuya duk rintsi kar ka kuskura ka cire wannan kambun tsafi daga hannunka, ka kasance tare da shi dare da rana. Nan take Lu'manu ya ban kwana da Abulfasu, ya sunkuya ya sumbaci goshinsa yana mai zub da hawaye saboda sabo. Nan take shi ma Abulfasu ya zub da hawaye, ya kama hannun Lu'manu ya kankame a kirjinsa yana sumbata. A haka rai yayi halinsa. Sa'ad da Lu'manu ya fuskanci cewa Abulfasu ya mutu, sai ya janye hannunsa daga jikinsa ya koma gefe guda yana kuka. Ba zato sai gaggawar Abulfasu ta ruburbushi ta zama ƙasa. Wata irin iska ta shigo ɗakin ta kwashe ƙasar gaba ɗaya, ta yi sama da ita suka ɓace a sararin samaniya. Manyan bokaye mutuwar su ma abin al'ajabi ce, Lu'manu ya wannan furci. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga cikin gidan gaba ɗaya. Fita sake da wuya sai gidan gaba ɗaya ya nutse a ƙarƙashin ƙasa kamar an jefa dutse a cikin teku. Lu'manu ya waigo ya kalli filin wajen, ya ga babu komai, tamkar wani abu bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Kawai sai jinjina kai ya ci gaba da tafiyarsa. Bayan yar gajeriyar tafiya sai kawai Lu'manu ya ga gungun waɗansu manyan baƙaƙen aljanu sun bayyana a gabansa. Cikin tsoro ya ja da baya ya tsaya, sannan ya dube su ya ce, su waye ku? Me kuke nufi da ni? Maimakon su bashi amsa sai gaba ɗayansu suka yi sujada a gare shi. Babban cikinsu ya nuna wannan kambun tsafi da ke hannun Lu'manu ya ce, gaba ɗayan mu nan bayi ne masu bauta ga wannan kambun da ke hannunka. Lalle za mu kasance masu biyayya ga wanda duk ya ɗaura shi. Faɗi buƙatarka ko ci iri ce, yanzu nan mu biya ta. Yayin da Lu'man ya ji haka sai farin ciki ya lulluɓe shi, ya dubi aljanun nan ya ce, ina so ku kai ni zuwa birnin da babu kamar sa a kyau da girma. Kafin ya gama rufe bakinsa tuna aljanun nan sun yi sama da shi. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 300 ba suka ajiye shi a tsakiyar fadar birnin Tehran. A wannan lokaci ko sarki Bahramu na zaune bisa karaga, fadawa sun kewaye shi ana kwasan gaisuwa. Kawai sai Lu'manu ya kama wuyansa ya murɗe ya yada gawarsa. Gaba ɗaya fadar ta ruɗe da ihu, dakaru suka ca a kansa. Ko da ya daka musu tsawa sai duk suka tarwatse, kowa ya tsuguna ƙasa bisa gwiwoyinsa. Wannan alama ce ta mubaya. Lu'manu ya dubi fadawa, dakaru da sauran jama'a gari da ke cikin fada ya ce, ni ne Lu'manu ibn Samfan, daga yau na zama sarkin ku. Wanda duk ya bi ni zai huta, wanda ku ya bijire min zai fuskanci azaba mai raɗaɗi kuma na shayar da shi ɗacin mutuwa. Gaba ɗaya jama'a suka ce, mun ji mun bi ka. Daga wannan rana sarki Lu'manu ya ci gaba da mulkin birnin Tehran. Wata rana sarki Lu'manu a cikin madubin tsafinsa Ya gano wata kyakkyawar mace wadda ta kasance matar sarkin Farisa ce, ana kiranta Gimbiya Fatisa. Yayin da sarki Lu'manu ya ga wannan mace, sai ya ruɗe, ya ɗimauce, ya kamu da matuƙar begenta. Take sa aka rubuta wasiƙa ya aike wa da sarkin Farisa saƙon cewa yana so ya bashi wannan mata tasa. Idan ku yaƙi, zai zo da kansa ya yaƙe shi, ya tafi da ita da ƙarfin tsiya. Yayin da wannan saƙo ya riski sarkin Farisa, sai hankalinsa ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Domin ya daɗe da samun labarin sarki Lu'manu, ya tabbatar da cewa ba ƙaramin shu'umi ba ne, ya fi ƙarfinsa. Sarkin Farisa ya tara 'yan majalisar, sai ya sanar da su halin da ake ciki. Daga bisani ya nemi shawararsu. Wazirin sai ya miƙe ya ce, ya mai duniya, masu iya magana sun ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kowa a nan ya san cewa babu yadda za mu yi da sarki Lu'manu, kuma idan fushinsa ya tabbata a kanmu zai zo da mayakansa ya shafe mu. Ni ina ganin zai fi kyau ka rungumi kaddara ka bashi matan nan taka don ka ceto jama'a daga masifar Lu'manu. Yayin da sarki ya ji wannan batu, sai ya shiru yana tunani, daga can sai hawa ya zubo masa. Ya ce, na amince da wannan shawara. Nan take sarki ya miƙe ya shiga ya sanar da matarsa Fatisa halin da ake ciki. Ko da ta ji wannan baƙin labari sai ta fashe da kuka saboda baƙin ciki. Ba wani abu ba ne ya janyo haka face sanin cewa sarkin Farisa mijinta ne na farko wanda aka yi musu auren saurayi da budurwa. Sai da suka shafe shekaru 6 suna soyayya kafin yin aure. Lalle suna matuƙar ƙaunar juna. Shi kuwa Lu'manu tsoho ne ya manyanta. A matsayinta na mace mai ƙarancin shekaru da tsagwaron kyawu, bata dace da Lu'manu ba. Fatisa ta dubi mijinta ta ce, ya kai masoyina, ni kam da na auri wani ba kai ba, gara na kashe kaina. Ko da jin haka sai sarki ce, ai kuwa idan kika yi haka kin ci amanar soyayyar. In ba ki a duniya ina amfanin rayuwata. Na hore ki da ki rungumi kaddara kamar yadda ni ma na runguma. Ina son ki amince ki zauna da Lu'manu. Ki sani cewa shekarunsa sun tura, ba lalle ba ne ya daɗe a duniya. Ni da ke ku har yanzu muna da ƙuruciya, da zarar Lu'manu ya mutu sai ki dawo gare ni mu ci gaba da rayuwa. Da wannan bayani jikin Fatisa ya sanyi, ta amince aka tafi da ita birnin Tehran, ta zauna tare da sarki Lu'manu bisa dole, ba dan tana so ba. Wannan shine usulin tarihin samun sihirin tsafin sarki Lu'manu da kuma yadda aka yi mallaki macen da babu mai kyawunta a duniya. Yanzu kuma sai ku ƙara sauraro da kyau don ku ji irin masifin da ke cikin fadarsa da yadda za mu yi mu kuɓuta daga sharrinsa. Lokacin da sarki Lu'manu ya ga ya mallaki Gimbiya Fatisa, sai ya fara tunanin lalle ya kamata ya kafa matakan tsaro na musamman a cikin fadarsa don kada wata rana wani ya zo ya sace ta. A wannan lokaci ƙarfin mulkinsa ya bunƙasa har ta kai cewa yana kai hari ga duk ƙasar da ya so ya ci ta da yaƙi. Wani lokacin sai kashe sarkin garin, wani lokacin kuma sai kama shi ya kulle a kurkuku. A bisa wannan dalili ne yasa aka gina masa wani kurkuku na musamman a ƙarƙashin ƙasa mai ƙofofi 12. A kowace ƙofa akwai dakarun aljanu guda 10,000 masu tsaro. Babu wanda ya isa ya shiga ko ya fita sai da izinin sarki Lu'manu. Fiye da shekaru 40 baya, duk fursunan da ya shiga cikin wannan kurkukun ya shiga kenan, ba za a ƙara ganin sa ba. Ba ma mutum ba, hatta aljanu suna tsoron a shigar da su cikin kurkukun sarki Lu'manu saboda tsananin irin azabar da ke cikinsa. Ita kuwa da sarki Lu'manu an kintsa ta da tsaron tsafi, yadda duk ƙarfin sihirin mutum ko aljani bai isa ya ratsa cikinta ba ya yi abin da ya so, sai dai da izinin sarki. Babu wani tsafi da zai yi tasiri a cikin fadar sarki Lu'manu sai nasa. Komai jarantakan mutum, da zarar ya haɗu da baƙaƙen aljanan nan guda 4,400, sai dai buzunsa, har yau har gobe ba a samu wanda ya samu lago a kansu ba. Sa'ad da aljani Drufus ya zo na azancansa, sai Zafar ya ce, har yanzu dai magana kake amma baka ce komai ba. Ka zayyana mana ƙarfin sihirin Lu'manu, ka gaya mana matakan tsaron gidansa, amma har yanzu baka faɗa mana yadda za mu iya shiga kurkukun ba mu sato aljani Markawul Sabus. Drufus ya ce, haba yaro, me kake ci na baka na zuba?
Idan ka bi ni a sana zan warware muku zare da abawa. Kamar yadda na faɗa muku a baya cewa muddin Sarki Lu'mana na tare da kambunsa na tsafi, babu wanda zai iya samun nasara a kansa. To ku sani cewa shi wannan kambun tsafi usulinsa ya fito ne daga hannun wani gagarumin matsafin aljani da ake kira Shamharu. Wannan aljani na zaune ne a can wani tsibiri da ake kira Baharzos a tekun Fasha. Masana tarihi sun tabbatar da cewa tun farkon kafuwar duniya babu wani mahaluki da ya taɓa zuwa tsibirin Baharzos sai aljani Shamharu. Shi ma tun da ya je bai dawo ba, domin an ce babu wani wuri mai daɗin ni'ima sama da tsibirin Baharzos. A wannan wuri mutum na iya ganin duniya gaba ɗayanta da duk abin da ke cikinta, tamkar yadda za a zuba ruwa a cikin ƙoƙo a ga iya zurfinsa. A kan wannan tsibiri akwai waɗansu bishiyoyi guda uku. Bishiyar farko ta dabino ce, bishiya ta biyu ta zaitun ce, bishiya ta uku kuwa turaren wardi ne. Da mutum ko aljan zai samu 'ya'yan waɗannan bishiyoyi guda ɗaya ɗaya ya ci, da ya samu ikon shiga ko'ina a cikin fadar Sarki Lu'manu ba tare da waɗannan baƙaƙen aljanu sun iya tsaye da shi ba. Haka kuma zai iya gaba da gaba da Sarki Lu'manu su gwabza yaƙi har ya samu nasara a kansa. Ku yi sani cewa tsakanin tsibirin Baharzos da wannan duniya da muke ciki tafiya ce ta shekara 1000. Ko da aljani Durfus ya zo na a bayaninsa, sai Yalisa ta tsaki ta ce, kai dakata haka, mu fa mun gaji da gafara sa, har yanzu ba mu ga ƙaho ba. Kayi kiɗanka, kayi rawarka, ba mu gane nufinka ba. Ka san dai cewa a cikin mu nan kaf babu wanda zai iya zuwa tsibirin Baharzos har ya samu 'ya'yan waɗannan bishiyoyi uku. To yanzu ta yaya za mu mallake su? Durfus ya murmushi ya ce, yawwa, ai amfanin tambaya kenan. Dama an ce matambayi baya bata. Idan ba ku manta ba, a baya an bayar da labarin waɗansu mutane waɗanda aka ce sun kasance ma'abota wani addini ne da ake kira musulunci. Tabbas waɗannan mutane sun ci 'ya'yan waɗannan itatuwa guda uku. Inda za mu samu ɗaya daga cikinsu ya mana jagora zuwa fadar Sarki Lu'manu, da mun samu nasara bisa buƙatunmu. Ko da jin haka sai Jafar ya ce, yanzu a ina za mu iya ganin irin waɗannan mutane? Kafin Boka Sulbaini ya umarce ni da ɗaukar su Gimbiya Sima, na ga ɗaya daga cikinsu a can jejin Salmin a bayan dutsen Buhur yana yin wata irin ibada. Da za ku amince da ne mana jagora zuwa gare shi yanzu a cikin da lokacin da bai wuce sa'a 24 ba. Durfus ne ya wannan jawabi. Ko da haka sai Gimbiya Sima ta ce, ni kam na amince. Ta dubi Jafar da Elisa ta ce, ko kuma fa? Mu ma mun amince, suka amsa cikin haɗin baki. Aljani Durfus ya dubi Nargas, Gulzum da Kaddari ya ce, ba na ta taku, ko ku amince ko ku ƙi duk ɗaya ne, tunda dai iyayen gijin ku sun amince. Yanzu ni kaɗai zan ɗauke ku gaba ɗaya zuwa jejin Salmin. Na umarce ku da ku hau bayana. Kafin koya wani yunƙuri, tuni Jafar da Elisa sun haye kan Durfus, Gimbiya Sima ce ta biyo musu, sannan Kaddaru, Nargas da Gulzum. Cikin jin ƙarfi aljani Durfus ya yunkura ya sama da su gaba ɗaya, tamkar bai ɗau komai ba. Lalle gaskiyar masu iya magana da suka ce wani kayan sai amale. Hakika in banda aljani Durfus ya cika ƙato kuma sadauki, da bai sai ya ɗauki waɗannan halittu har guda bakwai ba shi kaɗai. Kamar yadda ya furta kuwa haka al'amarin ya kasance. Wato a cikin sa'a 24 suka isa jejin Salmin. Da zuwa sai aljani Durfus ya jira akan dutsen Buhur. Wannan dutse na Buhur na da matuƙar tsawo, faɗi da girma. Ba lalle ba ne wanda ke ƙasansa ya iya ganin abin da ke sama. Dira suke da wuya sai suka hau dube-dube, amma ba su ga komai ba, ba su ga kowa ba. Jafar ya dubi Durfus cikin fushi ya ce, kaga irin ta ko? Ina mutumin yake? Gashi mun zo ba kowa a wajen, babu mamaki ma shirga ta kai. Cikin fushi da kuncin rai Durfus ya dubi Jafar ya ce, kai yaro, yanzu baka ji kunya ba? Ka dubi tsoho kamata ka ce na yi ƙarya. Kai in banda darajar biyayya ta ga Gimbiya, ka isa kai min rashin kunya na ƙyale ka? Ai da tunan na mutsitsike ka, na ruburbushe ka, ka zama gari. Ko da jin haka sai Sima ta ce, ya isa, ba faɗa ne ya kawo mu ba ko fushi. Nuna mana wancan lokacin a daidai ina kaga mutum. Durfus ya nuni da kasan dutsen, gaba ɗayansu suka matsa zuwa ga ƙarshen saman dutsen. Bisa mamaki kuwa sai suka ga wani kyakkyawan saurayi sanye da fararen tufafi, Kuma a zaune bisa buzu ya fuskanci gabas, hannayensa biyu tsaye a sama, yana ta faɗin wani abu da ba a ji. Cikin murna da hanzari Durfus ya nuna wannan saurayi ya ce, yawwa gashi nan, ga wanda nake baku labari, amma ina ganin yana cikin yin ibadarsu ne. Mu jira ya hatta ma tukuna, sannan mu je mu gaya masa bukatunmu. Tun sa'ad da Gimbiya Sima ta yi arba da wannan kyakkyawan saurayi, ta ji duk duniya babu wanda take so sama da shi. Nan fa ta kura masa ido ko kawo da kai ba ta yi, har Kaddari ya lura da halin da ta shiga, al'amarin da ya bashi mamaki, amma sai ya basar. Bayan kamar daƙiƙa 140 sai wannan saurayi ya kammala ibadarsa, ya miƙe tsaye ɗauki buzunsa da nufin ya ɗan wasa sawayensa. Ba zato ba tsammani sai ji dirar wani abu mai nauyi a bayansa. Saurayin ya juya a nutse ba tare da jin tsoro ba dan ganin ko menene. Kawai sai ya arba da su Jafaru tare da su aljani Durfus. Mun zo gare ka da aminci ba da niyyar cutarwa ba. Muna son ka taimake mu bisa wata buƙata muhimmiya. Jafar ne wannan furci. Kyakkyawan saurayin bai ce komai ba, sai bayan ya kare musu kallo ɗaya bayan ɗaya. Ko da ya zo kan Gimbiya Sima sai gaban sai faɗi, zuciyarsa ta fara daka saboda ganin tsananin kyawunta. Amma sai ta maza ya kau da kai gabarin kallonta, sannan ya dubi Jafar ya ce, ina sauraro, da me kuka zo gare ni? Nan take Jafar ya kwashe labarinsu gaba ɗaya tun daga farko zuwa ƙarshe ya zayyana masa, kuma ya sake neman taimakonsa a bisa jagorancin da zai musu zuwa fada sarki Lomanu. Yayin da kyakkyawan saurayi ya ji abin da ke tafa da su, sai ya shiru yana tunani. Daga can sai ya ce, zan iya taimakon ku bisa sharaɗi guda, sai dai akwai matsala. Matsalar ko ita ce, kun san har abada ruwa da wuta ba su haɗuwa a zauna lafiya. Ni ruwa ne ko kuma wuta ne, ta yaya tafiyar mu za ta yi daɗi? Ko da jan haka sai gaba ɗayansu suka cika da mamaki. Jafar ya ce, ka jefa mu a cikin duhu, ba mu gane manufarka ba. Kyakkyawan saurayin ya murmushi, wanda hakan ta sa kyawunsa ya ƙara bayyana fiye da da. Ya ce, ni ma abocin addinin musulunci ne, ku kuma abota addinin tsafi ne, lalle babu jituwa tsakaninmu. Rayuwata ba irin taku bace, mun san da haka, amma muna son ka yi addininka, mu ma mu namu, amma ka taimaka mana mu samu biyan bukatunmu. Gimbiya Sima ce ta wannan furuci yayin da take masa wani irin kallo mai ɗauke da alamar tambaya. Ba zai yiwu ba, ni kam na amince zan taimake ku, amma bisa sharaɗi guda kamar yadda na sanar muku a farko. Sharaɗin shine idan buƙatar ku ta biya za ku bayar da gaskiya da addini na. Wai shin menene addinin naka, kuma wa kake bautawa? Jafar ne ya wannan tambaya. Kyakkyawan saurayi ya ce, addini na shine musulunci. Bana bautawa kowa sai Allah sarki guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya, bai haifa ba, ba haife shi ba. Shine ya halicci sammai da ƙasai, kuma shine ya halicci mutum da aljan, ba dan komai ba sai dan su bauta masa a doron ƙasa. Ubangiji na shine wanda ya wanzu tun babun babu, kai tun babun ma bata san kanta ba. Wanda duk ya imani da shi zai rabauta duniya da lahira, wanda ku ya bijire masa zai ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Ya ku waɗannan mutane da aljanu, ina roƙonku da horo a gare ku da ku ji tsoron Allah, ku tuba gare shi, ku daina tsafi da shirka. Lokacin da kyakkyawan saurayin ya zo na azancensa, sai gaba ɗayansu suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce uffan. Daga can sai aljani Nargas ya ce, idan har kana so mu gasgata zancenka, to kai mana jagora zuwa fadar sarki Lu'manu, ka yaƙe shi, ka kawar da shi, kuma ka fito mana da aljani Markahul Sabus daga cikin akwatin karfan da aka kulle shi. Sauran ya ce, duk zan yi abin da kuka faɗa da izinin Ubangijin Musulunci, amma ina so na sani, idan ne hakan a gaban idanunku za ku bayar da gaskiya ga Ubangiji na? Ƙwarai kuwa, ai idan kai haka ka tabbata mai gaskiya. Shikenan, na amince, ku ɗauke ni mu tafi zuwa birnin Tehran. Kafin mu tafi ya kamata ka san mu, mu san ka. Jafar ne wannan jawabi. Ni sunana Jafaru, wannan ku sunanta Elisa, ƙawata ce, kuma garin mu ɗaya, mun fito daga birnin Sin. Wannan ko sunanta Gimbiya Sima, a halin yanzu ita ce ke mulkin birnin Laharim. Wannan guntun mutumin wazirinta ne, ana kiransa Kaddaru. Wannan bawan Yalisa ne, sunansa Gulzum. Wannan sunansa Nargas, bawa ne ga mahaifin Yalisa, Boka Jinshan.
Shi ko wannan katon aljanna sunansa Durfus, shi kuma bawa ne ga Boka Sulbaini na ƙasar Laharim. Ka sani cewa Durfus ne ya ba mu labarin ka, yace kana daga cikin ma'abota addinin Musulunci, kuma za ka iya taimakon mu. Yanzu sai ka gabatar da kanka a gare mu. Kyakkyawan saurayi ya murmushi a karo na biyu ya ce, sunana Hubairu ibn Mas'ud. Na fito daga wata ƙasa da ake kira Shamsul Khair. Iyayena musulmai ne, an haife ni a cikin musulunci kuma na girma a cikinsa. Bayan na samu isasshen ilimin addini, sai ne sallama da iyayena na shiga duniya don yaɗa addinin Allah a doron ƙasa. Na yi yawo gari gari, ƙasa ƙasa, wasu wuraren a karɓe ni hannu biyu, wasu wuraren kuwa sai a kyamace ni, har ma akan kama ni a yi ta azabtar da ni ko a so a halaka ni, amma sai Ubangiji na ya cece ni. Wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata. Bayan Hubairu ya gama wannan jawabi, sai su Jafaru suka keɓe gefe guda suka yi kuskus, sannan suka dawo gare shi. Aljani Durfus ya ce, ya kai Hubairu, mun amince da sharaɗin da ka gindaya mana, amma mu ma muna da namu sharaɗin da ya kamata ka kiyaye yayin da muke tafiya tare da kai. Sharaɗin ko shine lalle ka nisanci yin ibada ko ambaton Ubangijinka yayin da muke ɗauke da kai a sararin samaniya. Idan har kana da uzurin yin hakan, to ka sanar da mu mu sauko kai duk abin da za ka yi. Haka kuma ba mu amince ka yi tallan addinin ka ba ga ɗayan mu har sai bayan buƙatar mu ta biya. Sa'ad da Hubairu ya ji haka sai ya murmushi ya ce, shikenan, na amince, mu tafi. Ba tare da bata lokaci ba aljani Durfus ya sake rankwafawa, kowa ya haye bayansa har da Hubairu, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya sama ya luluka a cikin gajimare. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su Jafaru da Hubairu bin Mas'ud, wani kyakkyawan saurayi ma'abocin addinin Musulunci wanda soyayya ke ƙoƙarin shiga tsakaninsa da Gimbiya Sima. A can birnin Tehran kuwa, a yau ne Sarki Lu'mani ya waye gari cikin tsananin fushi da tashin hankali ainin. Ba komai ne ya janyo hakan ba sai binciken da ya je da daddare a madubinsa na tsafi. Binciken ya tabbatar masa da cewa lalle akwai waɗansu mayaka da ke shirin afko masa, kuma idan har suka zo za su samu nasara kansa, har ma su kawar da shi kuma su sallami dukkan fursunonin da ke tare da shi a tsara a kurkukunsa. A bisa wannan dalili ne Sarki Lu'mani ya tara dukkanin dakaransa, mutane da aljanu, ya musu mummunar huɗuba akan kowannen ya zauna cikin shiri, shiri ba na wasa ba, domin a hallaka makiya masu zuwa. Ga wannan rana dai sai da Lu'manu ya tattaro gaba ɗayan dakaran ƙasarsa suka cika fadarsa ciki da waje, sannan ya ƙara matakan tsaro 100% fiye da da. Ana aka zauna ana jiran isowar abokan gaba. Al'amarin su bai kuwa, tunda suka fara tafiya a sararin samaniya babu wanda ya magana da wani har tsawon lokaci. Tunda aka fara tafiya, Gimbiya Sima ta kasa samun sukuni. Da zarar ta gida ta rufe idanu don ta bacci, sai ta rinka ganin hoton fuskar Hubairu a cikin zuciyarta. Da zarar ta buɗe idonta kuma sai ta dubi inda yake zaune, suna haɗa ido sai kowannen su ya sauri ya kau da kai. Nan fa al'amarin ya dame su gaba ɗaya, domin duk halin da ta shiga iri ɗaya ne da nasa. A gaba ɗayan wannan tawaga babu wanda ya lura da abin da ke faruwa sai Waziri Kaddaru. Tun a can jejin Salmin, Kaddaru ya fahimci cewar soyayya na neman shiga tsakanin sarauniya da wannan bakon saurayi. To amma da farko sai fara tunanin ba so ba ne, kawai dai al'amari ne na ganin abin da babu zato. Yayin da aka dirfafa hanyar birnin Tehran kuwa, sai Kaddara ya tabbatarwa da kansa cewa lalle soyayya ce ke shirin afkowa, domin kallon da masoyan ke wa junansu ya wuce na rashin sabo, don yana ɗauke da alamar tambaya. Ko da Kaddara ya ga Gimbiya Sima ta kasa sakat, sai ya matsa dab da ita ce, ya shugabata, tunanin me kike yi ne? Tun ɗazu na ga kin kasa yin bacci kuma kin kasa zaune ko tsaye. Yayin da Sima ta ji wannan tambaya sai ta murmushi ta ce, aya dole ne ka ga na shiga wannan hali, domin na matuƙar tunanin abin da ke gabanmu. Hakika na tsorata da jin labarin shirin Sarki Lukmanu. Ni kam ina ganin idan muka isa fadarsa babu wanda zai tsira daga sharrinsa. Kaddara ya murmushi ya ce, wannan shine kaɗai abin da ya dame ki? Cikin mamaki ta dube shi ta ce, sai kuma tunanin halin da na baro ƙasata da jama'ata. Kwarai kin zo da magana mai ƙarfi, to amma me kike gani dangane da burin rayuwarki? Shin har yanzu kina da ƙudurin ci gaba da gwagwarmaya har zuwa lokacin da za mu samu nasarar buɗe kundin tsatsuba, ko kuwa da zarar mun mallaki aljani Markahu Sabus za ki koma gida?
Sa'ad da Gimbiya Sima ta ji wannan tambaya, sai ta murtuke fuska ta ce, kai Kaddaru, tambayoyinka sun ishe ni haka. Lalle ka tsoke bakinka ko kuma fushi na ya tabbata a kanka. Cikin girmamawa Kaddaru ya sunkuyar da kai ƙasa ya ce, tuba nake ranki daɗe, a yi min afuwa, ba zan ƙara ba. Daga nan ya shiru bai ƙara magana ba har suka hangi gine-ginen birnin Tehran daga can nesa. Da yake magariba ta yi a wannan lokaci, fitilun garin a kunne suke ko ina ka duba, a haskake gwanin sha'awa. Birnin Tehran gari ne mai manya-manyan gine-gine na zamani masu tsayin gaske. Saboda kyawun garin ake masa laƙabi da dausayin hutu. Wannan birni ya ɗaukaka a fagen kasuwanci, domin an yi ittifaƙin cewa duk duniya babu wata kasuwa da take ci sama da ta birnin Tehran a wannan zamani. Bisa wannan dalili ne attajirai suka yawaita a birnin, amma yawansu babu wanda ya kama ko da farcen kafar Sarki Lu'manu a yawan dukiya. Kai saboda tsawar tarin dukiyarsa sai da ya zama na an rasa inda za a rinka adana ta, kawai sai dai kaga ana zube zinare da lu'ulu'u a ko'ina cikin gidan sarki, amma ko ƙuda bai isa ya sauka a kansu ba saboda ƙarfin sihirin Sarki Lu'manu. Lokacin da aljani Dreyfus yaga sun fara hango birnin Tehran, sai ce, to kowa ya zauna a cikin shiri, mun kusa gamuwa da gamanmu. Kowannen mai tanadi dukkanin sihirin da yake takama da shi, domin yau mun zo gidan uban masu sihiri. Kowa ya tattaro iyakar ƙarfin damtsansa, domin mun zo gidan sarkin sadaukan duniya. Yau ne ranar da ƙarfi, tsafi, wayo, dabara da hikima ba za ta ƙwaci ɗayanmu ba. Lalle ku sani cewa mun siyar da rayukanmu kuma mun yi kasada, domin abin dogaran namu ba lalle ba ne ya tsere da mu. Ko da jin wannan batu sai kowa ya fara lalubar guraye da layinsa na tsafi, amma ban da Hubairu, domin shi zuba musu idanu kawai yayi tamkar mai kallon tubararrun mahaukata. Kawai sai kallon sa yake yana murmushi. Cikin alamun damuwa Gimbiya Sima ta dubi Hubairu ta ce, ya kai wannan kyakkyawa, shin baka ganin yadda muke shiri don tunkarar wannan azalimi? Muna ta gyara makamanmu, me yasa kai ma ba za ka yi naka shirin ba? Sa'ad da Hubairu ya ji wannan tambaya sai murmushi mai taushi a gare ta, sannan ya ce, ai ni tuna na gama na shirin, domin na sanar da ubangiji na ba ni da wani makami wanda ya fi addu'a. Ubangiji na mai amsa addu'ar bawansa ne a kowane hali kuma a ko'ina. Hubairu na gama rufe bakinsa kenan suka ga wasu irin gabza-gabzan aljanu kimanin 100,000 sun yi musu inuwa a sama. Aljanun masu siffar jemagu ne, amma suna da kawuna irin na shanu, hannayensu kuwa irin na bil'adama ne, masu cako-cakon farata, masu tsawo da tsini, faɗi da kauri tamkar faskararren ice. Kafin su ankara, tuni waɗannan aljanu sun yi musu rubdugu, suna kai musu sara da suka. Cikin zafin nama kowa ya zare takobinsa yana ƙoƙarin kare kansa. Da zarar takobi ta haɗu da hannun aljani sai kaga ta kare gida biyu. Wannan yasa hankalin su Hubairu ya mummunan tashi. Cikin daƙiƙu kaɗan aljanin nan suka galabaitar da kowa. A wannan lokaci Sarki Lu'manu na kishingiɗe bisa karagarsa a can fada, yana kallon abin da ke faruwa tsakanin aljanin da Hubairu a cikin madubin tsafi. Ko da ya ga aljanin sun galabaitar da su suna shirin halaka su, sai yake ce da mahaukacin dariya, sannan ya ce, zancen banza, ashe ma ƙananan ƙwari ne, ba su isa komai ba. Idan da na san haka suke, da na bar su sun ƙaraso har cikin fadata, in ya so sai ne musu mugun kamu. Kafin Lu'man ya gama rufe bakinsa, sai ga Hubairu ya kabbara da ƙarfi ya miƙe tsaye. Kawai sai kama hannun aljani guda ya tsinke shi da ƙarfin tsiya. Take ya amfani da hannun a matsayin makami ya dinga dukan sauran aljanan. Duk wanda ya buga sai kaga ya dagargaje ya tarwatse. Ko daga wani al'amari sai Sarki Lu'man ya miƙe zumbur daga kan karagarsa cikin tsananin tsoro, mamaki da ɗimaucewa. Kawai sai ya dubi sauran dakarunsa da ke tsaitsaye a wajen ya ce, kar ku bar makiyana su iso na, lalle yau abin nayi ne, ina zuwa. Kai tsaye Lu'man ya shige zuwa cikin ɗakin tsafinsa, duk da cewa ya san kamban tsafi na ɗaure a dantsansa, sai ya shiga ɗebo wasu layu da guraye ya yi ta ɗaurawa a jikinsa, har sai da ya zamana in banda warkin da ke ƙugunsa babu komai a duk jikinsa sai guraye da layu. Lu'man ya dubi kansa sama da ƙasa, ya yi wata kururuwa mai matuƙar razanarwa da firgitarwa, wacce ƙararta ta tsorata gaba ɗaya mutanen garin. Ƙasa ta yi girgiza, ƙoramai suka fantsama. Kawai sai Lu'man ya fita burgu daga cikin ɗakin tsafinsa, sai gashi yana yawo a sama cikin iska kamar tsuntsu. Al'amarin su Hubairu kuwa Bai gushe ba yana kashe aljanun nan masu siffofin jemagu har sai da ya ƙarar da su gaba ɗaya. Da al'amarin ya faru ne a sararin samaniya, ma'ana akan aljani Durfus. Lokacin da Hubairu ke ta fama halaka waɗannan aljanu, Sima, Jafar, Kaddar, Yalisa, Gulzum da Nargas sun yi lamo akan aljani Durfus, suna kallon abin mamaki da ba zato, domin ganin al'amarin suke kamar almara. Kowannen su jikinsa ya sanyi, suka razana da lamarin Hubairu. Jafar ya dubi Yalisa ya ce, tabdijan, wannan mutumin ya fi aljan shedanci, tunda nake ban taɓa ganin hatsabibi kamar sa ba. Yalisa ta ce, ai ko wajen abba na ban taɓa jin labarin wani mai irin su dabarinsa ba. Dubu fa yadda ya gama da dukkanin shedanin nan cikin ƙanƙanin lokaci. Na rantse da gemun ubana, ko walƙiya ba ta fi shi zafin nama ba. Ita ku Gimbiya Sima tuni imaninta ya tafi ga Hubairu, domin ya gama burge ta, har sai da ta ji kamar ta miƙe ta rungume shi dan tsananin ƙaruwar ƙaunarsa a zuciyarta. Amma sai ta danne zuciyar tata dan kada ta tona kanta asiri. Bayan Hubairu ya tabbatar da cewa ya ƙarar da waɗannan aljanu, sai ya umarni ga aljani Durfus da ya tasamma cikin birnin Tehran kai tsaye ba tare da fargaba komai ba. Durfus ya tunkari garin. Ko da suka bayyana a tsakiyar garin, sai ga gungun waɗansu dakarun aljanun daban waɗanda adadin su ya ninka na waɗancan. Su ko waɗannan aljanu masu siffofin mikiya ne, bakunan su dogwaye ne tamkar zalɓe. Wannan bakin nasu shine makamansu, duk abin da suka caka da shi sai ya bullo ta baya. Yayin da Hubairu ya ga waɗannan sababbin aljanu sun yi musu ƙawanya, kawai sai koma ya kwanta akan Durfus, ya dubi su Jafar ya ce, yanzu kuma sai ku nuna min ƙarfin ababen dogaranku, tunda na nuna muku nawa. Ko da ji abin da ya ce, sai Jafar ya dubi Nargas da Gulsum ya ce, to kun ji abin da ya ce, sai mu zage dantse, lalle mu ba mara kunya. Ko da yake ma na rena waɗannan dakarun, ina ganin duk yawan nan nasu na banza ne, za mu iya tarwatsa su cikin ƙanƙanin lokaci. Kafin Jafar ya gama rufe baki, tuni ɗaya daga cikin aljanun ya kawo masa suka da wannan dogon bakin nasa. Saura ƙir zai huda masa ciki, sai Jafar ya sunkuya ƙasa cikin zafin nama. Duk da hakan sai da ya masa mugun yanka a cinya, jini ya tsartuwa. Jafar ya ƙwalla ihu gami da faɗuwa ƙasa, jiri na ɗiba sai ya sume. Ko daga na abin da ya faru, sai Elisa ta kurma ihu, ta fito da igiyar tsafi ta shiga zane aljanun da ita. Nargas, Gulzum, Sima da Kaddaru kuwa suka mara mata baya, wuri ya yamutse. Idan bulala Elisa ta bugi jikin aljanin, sai ka ji kamar an doki dutse da gudumar ƙarfe, ko gezo ba sa yi. Duk wannan ɗauki ba daɗi da ake, Hubairu na kishingiɗe yana jin su ne kawai, ya ƙi miƙe taimaka musu. Sa'ad da aka nutsa ana wannan turnuƙu, sai ƙarfin su Sima ya ƙare, saura ƙirs aljanin su yi musu kisan gilla. Hubairu ya sake kabara karo na biyu. Dama har yanzu yana riƙe da guntulallen hannun aljanin nan, sai kawai ya ci gaba da yin duka da shi. Cikin abin da bai fi daƙiƙa 60 ba, ya tarwatsa gungun waɗannan aljanu, ya karya na karyawa, ya kashe na kashewa, masu gudu ko suka arce. Shin yanzu za ku yi imani da Ubangiji na? Ku yi sani cewa shi ne bani taimako na tserar da rayukan daga sharrin waɗannan aljanu. Hubairu ne wannan furci. Har Sima ta buɗe baki za ta ce wani abu, sai aljani Durfus ya tar numfashin ta ce, tukuna dai har sai ka fito da aljani Markahul Sabus, sannan za mu ba da gaskiya da Ubangijinka. Sa'ad da Hubairu ya ji haka, sai ajiyar zuciya ya ce, lallai shirya na ga Allah, shikenan mu je zuwa, da sannu za ku gane gaskiya. Nan take suka ƙara kunna kai cikin birnin har suka yi safa da sarki Lu'manu. Babu abin da ake face ɗauki ba daɗi tsakanin su Hubairu da bataliyar aljanu iri-iri, har sai da suka yi faɗa da aljanu kala 1000, duk suka halakar da su. Amma duk Hubairu ne ƙarfin samun nasara. Yayin da ake wannan gumurzu ne Elisa ta samu damar sa Jafar magani a inda aljanin nan ya yi masa rauni, amma har yanzu Jafar bai farfaɗo ba. Nan take hankalin Elisa ya dugunzuma, ta yi zaton Jafar ya mutu, kawai sai ta rungume shi a ƙirjinta ta fashe da kuka. Tausayi kama Gimbiya Sima, ta je gare ta ta dafa ta tace, yake Elisa, ina dalilin wannan kuka naki? Elisa ta ce, yake wannan sarauniya, ki yi sani cewa na shaƙu da Jafaru har ta kai cewa abotanmu ta kai matsayin so da ƙauna. Na rantse da darajar tsafi, tun sa'a da muka baro ƙasarmu na ji sansa ya kwarara a birnin zuciyata, kuma tuni na ayyana a raina cewa in Da muka girma shine zai zama mijina. To yanzu gashi ya tafi ya banni, ina amfanin rayuwa ta doron ƙasa? Wannan batu ya sa tausayi ya ƙara baibaye Gimbiya Sima. Kawai sai ta kara hancinta daidai na Jafaru. Ko da ta ji alamun fitan numfashinsa sai ta murmushi ta ce, kwantar da hankalinki ƙanwata, Jafar na raye bai mutu ba. Kamar haɗin baki kuwa sai idanun Jafar suka buɗe a hankali. Ko daga nan haka sai farin ciki ya lulluɓe Elisa, ta sake rungume shi. A daidai wannan lokaci ne aljani Durfus ya sauke su a bakin ƙofar shiga fadar sarki Lu'manu. Da suke da wuya dakaru bil adama suka yi ta bullowa ta ko'ina kamar tururuwa, suka yi musu ƙawanya. Gaba ɗayan dakarun na riƙe da muggan makaman yaƙi iri-iri, adadin su ya wuce na mutum ya tsaya ƙidayawa. Daga nan inda su Hubairu ke tsaye suna iya hango sarki Lu'manu tsaye a cikin tsakiyar fadar tasa riƙe da ƙugu, fuskarsa a murtuke, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur saboda tsananin fushi, har wani irin huci yake irin na mugun maciji. Gaba ɗaya jikinsa ɗaure yake da layu da gurayen tsafi, ko takalmi babu a ƙafarsa. Bayan an yi kallon kallo tsakanin sarki Lu'manu da Hubairu na 'yan daƙiƙu, sai Lu'manu ya wa dakaransa umarni da su afka su Hubairu. Nan take wuri ya yamutse, aka hau ɗauki ba daɗi. A wannan lokaci Jafar ne kaɗai a kwance baya iya taɓuka komai, amma kowa na zubar da iyakar ƙwarewarsa a iya faɗa da tsafi. Da yake wannan faɗa da mutane ake ba da aljanu ba, sai lamarin ya sha bamban. Hakika Gimbiya Sima, Kaddaru, Nargas, Yalisa da Gulzum sun taka muhimmiyar rawa a wannan faɗa, amma ko kaɗan ba su yi rabin ƙwazon da Hubairu ya yi ba. Sai da aka samu sa'a uku cir ana ragun tsimi, yayin da Hubairu ya ga wankin hula zai kai su dare, ma'ana gashi dai suna kashe dakarun, amma kamar ƙara daɗo su ake yi, sai ƙara ƙaimi ya shiga tsakiyar dakarun ya ci gaba da sara da suka. Idan ya doshi ɓangaren gabas sai ya dangana da ƙarshen bango, sai dai kaga gawawwaki na zube a ƙasa kamar ana sassabe a gona. Haka ma idan ya doshi yamma sai ya dangane da bango. Cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba, Hubairu ya ƙara da dukkanin dakarun da ke cikin fadan nan gaba ɗaya, ya rage saura sarki Lu'manu kaɗai a tsaye. Zuciyarsa na ta farfasa kamar za ta tsaga ƙirjinsa ta faɗo ƙasa saboda tsananin fushi da fusata. Yayin da Gimbiya Sima ta ga wannan gagarumin aiki da Hubairu ya yi na nuna tsagwaron jarumta, sai ta hauyi masa tafi. Su Jafar ma sai suka taya ta. Bayan sun daina tafin ne sai Sima ta shiga yi wa Hubairu kirari. Ko da Sima ta gama yi masa kirari, sai jarumi Hubairu ya wago ya mata murmushi mai taushi wanda ya sa ta ji farin ciki ya lulluɓe ta. Bata san sa'ar da ita ma ta maida masa da martani ba. Kafin jarumi Hubairu ya juya ya dubi inda sarki Lu'manu yake, tuni Lu'manu ya tashi sama cikin iska ya dira a gabansa. Take ya tafki makoshin Hubairu ya ɗaga shi sama, ya yi hajijiya da shi da hannu ɗaya ya faɗa shi da jikin garo. Kawai sai gani aka yi kan Hubairu ya fashe, jini yana kwarara, gangan jikinsa ko ta sulale ƙasa, ko motsi baya yi. Al'amarin da ya sa Jafaru, Elisa da Gimbiya Sima suka ƙwalla ihu cikin tsananin firgicewa. Sima ta ruga inda gangan jikin Hubairu ke kwance, ta durƙusa tana zub da hawaye, ta rungume shi a ƙirjinta. Sarki Lu'manu ya ƙyalƙyale da dariyar ƙeta, sannan ya shiga yi wa kansa kirari. Sa'ad da sarki Lu'manu ya gama yin kirarinsa, sai ya juya ga Gimbiya Sima, ya kama gashin kanta ya finciko ta zuwa jikinsa, sannan ya dube ta da kyau ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, yau na samu mai maye gurbin Fatisa, ke ce zaki maye gurbin matata. Waɗannan abokan tafiyar naki kuwa yanzu nan zan sa kai su kurkukuna na ƙarƙashin ƙasa, a sanya su cikin akwatunan ƙarfe a kulle su a raye, kamar yadda ne wa aljani Markahul Sabus da Gimbiya Fatisa. Cikin tsananin ƙarfin hali Sima ta dubi Lu'mana ta ce, kai la'ananne baƙin kare, kayi kaɗan na zama matarka, na rantse da darajar karagata sai dai ka auri mushe na. Lu'man ya sake bushiya da dariya a karo na biyu, sannan ya ce, yarinya bari sambatu da mafarkin banza, tuna aikin gama ya gama. Ba tare da ya ƙara faɗin komai ba, ya murza kambun tsafin da ke dantsan hannunsa, sai ga baƙaƙen aljanu nan guda 4,400 sun bayyana. Su duka suka yi sujada a gare shi suka ce, me kake buƙata da mu ya sarkin duniya? Lu'man ya dube sai ya ce, ina so ku kama waɗannan ƙananan ƙwarin ku.
Ku shigar da su cikin kurkuku na, ku sanya su a cikin akwatunan ƙarfe ku kulle su, kamar yadda kuka yi wa aljani Markahul Sabus da Gimbiya Fatisa. Aljanin suka amsa da cewa an gama ya mai duniya. Carab suka damƙe Jafaru, Yalisa da Kaddar da Nargas da Durfus da Gulzum kamar yadda mutum ke kama kaza, suka nitse da su zuwa ƙarƙashin ƙasa. Shi ku sarki Lumanu sai ya juya ya nufi ɗakin tsafinsa riƙe da Gimbiya Sima. Ba zato ba tsammani sai ji an daka masa tsawa. Cikin sauri da firgici Lumanu da Sima suka waiga bayansu suka yi arba da shi a tsaye. Ba wani ba ne sai jarumi Hubairu. Har yanzu jini na zuba daga kansa, ya tsaya kyan bisa digadigansa. Take ya nuni da ɗan yatsansa ga sarki Lu'man ya ce, kai azzalimi tsohon mushriki, ka yi sani cewa ubangiji na ya raya ni ban mutu ba. Yanzu ne za mu fito na fito ni da kai, da yadda ubangiji na sai na ga bayanka. Daga yau an daina bautar wani ba Allah ba a cikin ƙasarka. Yau ne ranar da gaskiya za ta kore ƙarya, kuma yau ne ranar da haske zai mamaye duhu a wannan birni na Tehran. Duk da cewa sarki Lumanu ya matukan mamaki da ya ga Hubairu ya miƙe, amma sai sake kyalkyalewa da dariya ya ce, kai yaro ƙarya kake, ba a haifi wani ɗa a doron ƙasa ba da zai samu galaba a kaina. Yanzu nan zan yi maka kisan gilla a gaban wannan kyakkyawar yarinya mai tsananin ƙaunarka. Take Lumanu ya wurgi da Gimbiya Sima ta faɗi can gefe guda. Cikin tsananin zafin nama ya zare takobinsa ya tsalle sama ya kurma wani wawan ihu, ya kai wa Hubairu wawan sara da nufin ya tsarge shi gida biyu. Cikin zafin nama Hubairu ya goce, da yake takobin ta tsafe ce, sai da ta fasa ginin fadar ta nutse cikin ƙarƙashin ƙasa. Domin ya zare takobinsa da hannu ɗaya sake kai wa Hubairu sara. A lokacin da tuni shi ma ya zare tasa takobin gami da furta kalmar kabbara ya kare wannan sara. Ko da takobin suka haɗu sai tartsatsin wuta ya tashi. Nan fa suka ci gaba da kaiwa juna sara da suka ba ƙaƙƙautawa. Idan Hubairu ya samu nasarar saran jikin Lu'manu sai ya ji kamar ya gaftari dutsen wuta, sai dai ka ji takobin tasa ta yi ƙara ta ce ƙal. Shi ko Lu'manu idan ya samu nasara sai dai kaga jini na zuba a inda ya sari Hubairu. Ana cikin haka ne Lu'manu ya yi wa Hubairu kyakkyawan sara guda uku, ɗaya a cinye, ɗaya a ƙirji, ɗaya kuma a hannu. Hubairu dai bai san sa'ad da ya saki takobinsa ba ta faɗi, ya yanke jiki shi ma ya faɗi. Ko daga nan haka sai Sima ta ƙara fashewa da kuka. Lu'manu ya tsalle ya dira a gaban Hubairu yana mai ƙeƙele dariya. A wannan lokaci idanun Hubairu na rufewa da buɗewa yana ganin Lu'manu ya yi kururuwa ya yi ihu irin wanda mazaje ke yi a fagen fama yayin da suka samu nasara kan abokan gaba. Kawai sai ya ɗaga takobin sama da hannu biyu da nufin ya caka a cikin Hubairu. Kafin hakan ta faru tuni Hubairu ya kira sunayen Allah tsarkaka guda uku. Kawai sai ji wani irin sabon ƙarfi ya shige shi. Cikin zafin nama ya sa tafin hannunsa ya tare tsinin takobin Lu'manu wanda ke shirin burma cikinsa. Ko da tsinin takobin ya haɗu da tafin hannun Hubairu sai ya dakushe. Hubairu ya riƙe takobin gam da hannunsa ya matsa ta sai kwata lauye. Take Hubairu ya dukunkune ta tamkar yana mutsitsike takarda ya yi jifa da ita. Al'amarin da ya matuƙar firgita sarki Lu'manu kenan, ya ja da baya murza kambunsa na tsafi, sai ga baƙaƙen aljanin nan guda 4,400 sun sake bayyana. Lu'manu ya dube sai ya ce, ku kama shi ku yi masa yadda kuka yi wa 'yan uwansa. Aljanin nan suka yi kan jarumi Hubairu gaba ɗaya da nufin zartar da umarni. Hubairu ya nuna su da yatsansa, sai ga wani irin jan haske ya lulluɓe su. Kawai sai suka kama da wuta gaba ɗayansu suka ƙone kurmus sai tokarsu. Faruwa hakan ke da wuya kambun tsafin nan da ke jikin dantsan Lu'manu ya cire kansa ya ɓace. Nan fa ido ya raina fata. Lu'manu ya fara ja da baya baya na shirin gudu. Ko da jarumi Hubairu ya fahimci nufinsa sai da ka tsalle ya cacime shi ya shiga bugunsa hannu da kafa, shi ma ya fara mayar da martani. Idan Lu'manu ya naushi Hubairu sai ya ji kamar ya naushi ice ko gezo baya yi. Shi ko idan ya yi masa naushi guda sai ya yi tsalle sama ya rabu da ƙasa, sai dai kaga ya gwar da bango ya faɗo ƙasa. Duk wannan abu da ke faruwa Gimbiya Sima na zauna a ƙasa tana kallo cikin tsananin mamaki. Bayan Hubairu ya gama galabaitar da sarki Lu'manu sai ya hau ruwan cikinsa ya tallafo kansa da hannu biyu ya ce, za ka ba da gaskiya da Ubangijin Musulunci ko kuwa na hallaka ka?
Ko da jin wannan batu sai Sarki Lu'man ya murmushi ya ce, haba yaro, da na karɓi wannan addini naka, ai gara na mutu a jeji tsuntsaye su tsitsige ni. Ai abin kunya ne a gare ni, ni Sarki Lu'manu, a ce an zo har ƙasa ta an ci ni da yaƙi, a ce ne mu baya a ga yaro kamar ka. Ina tabbatar maka da cewa ko da za ka ƙi kashe ni, sai na kashe kaina. Ni da musulunci sai gaba mara iyaka. Lu'manu na gama faɗin haka, Hubairu ya murɗe masa wuya ya yada gawarsa nan. Ita ku Gimbiya Sima sai ta miƙe zumbur ta ruga ga jarumi Hubairu, suka rungume juna tana mai cewa, na yi imani da ubangijinka, tabbas addinin musulunci shine addinin gaskiya. Ko da jin wannan lafazi sai farin ciki kama Hubairu, nan take biya mata kalmar shahada ta maimaita. Hubairu ya dube ta yace, ina sauran abokan tafiyanmu? Sima ta ce, ai baƙaƙen aljanun nan ne suka shigar da su cikin kurkukun ƙarƙashin ƙasa inda aka ajiye aljani Markahul Sabus. Ko da jin haka sai jarumi Hubairu ya ce, ba komai, ai da izinin Allah yanzu nan zamu isa gare su. Kawai sai ɗaga hannayensa sama ya roki Allah da ya kai su wannan wuri. Take ƙasa ta tsage ta buɗe wanwar kamar yadda za a buɗe tsakiyar littafi, sai ga su a cikin wannan kurkuku. Hubairu da Sima suka yi arba da baƙaƙen akwatunan nan manya-manya guda bakwai, kowace an garkame ta da katon kwaɗo. Ɗaya daga cikin akwatunan nan an keɓe ta a waje guda, a samanta an rubuta sunan aljani Markahul Sabus. Ko da suka matsa dab da akwatin, sai suka ga ruwan hawaye na zubowa ta cikin wata siririyar kafa, kuma suna jin sautin wata murya daga cikin akwatin. Suka kasa kunnuwa a jiki, sai suka ji ashe aljani Markahul Sabus ne yake rera waƙa. Ko da jarumi Hubairu ya gane cewa wannan mai waƙa aljani Markahul Sabus ne, sai kai hannu da nufin ya cire kwaɗon da aka rufe akwatin da yake ciki. Sima ta wuf ta riƙe hannunsa ta ce, dakata sarkin jarumai, ai bai kamata ka fara fito da aljani Markahul Sabus ba. Shin ka manta ne cewar su Jafaru sun ce ba za su ba da gaskiya da kai ba har sai sun ga ka fito da shi a gaban idanunsu? Jarumi Hubairu ya murmushi ce, kware kuwa kin yi gaskiya ya sarauniyar kyawawa. Wannan kalami ba ƙaramin daɗi ya wasima ba a rai, dan ji ta kamar an ba ta sarautar duniya gaba ɗaya. Jarumi Hubairu ya matsa inda sauran akwatunan karfen suke, ya sake yunkurawa don ya buɗe ta farko. Sai Sima ta sake riƙe hannunsa ta ce, dakata jarumi uban jarumai, kafin ka fito da abokan tafiyanmu ina son mai wata magana ta sirri. Ina da tambayoyi guda uku a gare ka, ina fatan zaka bani amsar su tsakaninka da Allah. Cikin mamaki Hubairu ya dube ta yace, faɗi tambayarki, ni ko zan baki amsa iyakar gaskiya da abin da Allah ya sanar da ni. Tambaya ta ta farko ita ce, shin ka taɓa yin soyayya? Tambaya ta biyu ita ce, menene babban burinka a nan duniya? Tambaya ta ƙarshe ko ita ce, wannan abu ne yafi burge ka fiye da komai a duniya? Sa'ad da jarumi Hubairu ya ji waɗannan tambayoyi daga bakin Sima sai ya cika da mamaki. Kawai sai ya murmushi ya ce, amsar tambayarki ta farko ita ce, ban taɓa yin soyayya ba, amma kuma yanzu na faɗa cikin koginta na nutse a ciki na kasa fitowa. Amsar tambayarki ta biyu ko ita ce, ba ni da wani babban buri a duniya wanda ya fi naga musulunci ya rinjaye kafirci. Abin da ya fi burge ni a duniya shine ganin mace kyakkyawa mai kyan hali da zuciya mai tausayi da tsoron Allah kamar ke ɗin nan. Da jan haka sai murmushi ya ƙwace wa Sima ta ce, na rantse da ubangijin musulunci, ni ce mai tsamo ka daga cikin wannan kogin soyayya da ka faɗa ka nutse a ciki. Ya kai wannan jarumi, tun farkon ganina da kai ƙaunarka ta dusashe jina da ganina. Ba ni da aikin yi sai tunaninka dare da rana. Yau gashi ka zama sanadin shiriya ta zuwa karɓar addinin gaskiya. Cikin farin ciki Hubairu ya ce, hakika na karɓi soyayya ki hannu biyu, irin karɓar da uwa ke waɗanda ta haifa. Ina roƙon Allah ya kaddara aure a tsakaninmu, ki zama uwar gidana ko a gidan aljanna. Da jin haka sai ta ma farin ciki ya lulluɓe ta, ta yi wa Allah godiya. Ba tare da ɓata lokaci ba jarumin Hubairu ya yi bismillah ya cire kwaɗan akwatunan nan guda shida ya bubbuɗe su. Jafar, Yalisa, Kaddaru, Gulzum, Durfus da Nargas suka farfito daga ciki. Cikin tsananin mamaki su shidan suka dubi jarumin Hubairu.
Da Gimbiya Sima suka ce, ya aka kuka tsira daga sharrin Sarki Lu'manu har kuka zo nan kuka cece mu? Ko da jin wannan tambaya sai jarumi Hubairu ya kwashe labarin duk abubuwan da suka faru ya zayyana musu. Da ya kare sai ya ce, to kun san cewa akwai alkawari tsakanina da ku cewar zan fito da aljani Markahul Sabus daga cikin akwatin da aka kulle shi, ko kuma ku karɓa addini na, ko ba haka bane? Gaba ɗayansu suka amsa suka ce haka ne. To yanzu zan fito da shi da izinin Allah kamar yadda na fito da ku. Nan take jarumin Hubairu ya nufi inda akwatin aljani Markahul Sabus yake da nufin ya buɗe ta. Kafin ya isa gare ta sai aljani Durfus ya wuf ya mangare shi, sannan ya mangare Gimbiya Sima da Kaddaru, duk su uku suka faɗi ƙasa su mammu. Cikin fushi Jafar ya dube shi ya ce, saboda mai kai wannan ɗanyen aiki? Saboda idan muka ba da gaskiya da addininsa har abada ba za mu taɓa samun nasarar buɗe kundin tsatsuba ba. Maza ka sare kwaɗan akwatin aljani Markahul Sabus da takobin Sarjis domin mu ɗauke shi mu bar wajen da sauri kafin waɗannan su farfaɗo. Ba tare da wata gardama ba Jafar ya fito da takobin Sarjis daga cikin aljihun rigarsa ya sare kwaɗon, sai akwatin ta buɗe. Tana buɗewa suka yi arba da wata battar ƙarfe a ciki. Aljani Durfus ya ɗauki battar ƙarfen, sannan ya suri Jafaru da Elisa da Nargas da aljani Gulzum ya aza su a gadon bayansa. Nan take sama da su suka fice daga ƙarƙashin ƙasan nan, sannan suka luluka a cikin gajimare. Nan da nan suka ɓace a cikin abin da bai wuce daƙiƙa biyu ba. Bayan sun samu kamar sa'a uku suna tafiya cikin gajimare ba tare da wani ya ce ƙala ba, sai Jafar ya yi gyaran murya ya ce, ya kai Durfus, wai shin yanzu ina ka dosa da mu ne? Ko da jin wannan tambaya sai Durfus ya kyalkyale da dariya ya ce, babu inda na dosa da ku sai kogon shugaba na Boka Sulbaini, domin duk abin da na yi bisa umarninsa ne. Cikin fushi Elisa ta ce, haba, ai wannan zancen banza ne. Kana nufin kenan duk wannan wahalar da muka sha ni da su Jafar ta tashi a banza? Kai da shugabanka za ku ci gajiyar kundin tsatsuba? Kwarai kuwa, ko kun ki ko kun so haka al'amarin zai kasance, tunda ba ku da wani zaɓi. Idan ku kuka yi min gardama sai na halaka ku na tafi da kundin tsatsuba da wannan battar karfa. Sanya zuciyarka ruwan sanyi ya kai Durfus, ai ba za a yi hakan ba. Duk yadda kake so haka za a yi. Mu masu biyayya ne a gare ka da kuma shugabanka Boka Sulbaini. Aljani Nargas shi ya faɗa haka. Da jan haka sai Durfus ya kirkire da dariya ya ce, ashe dai kun san gaskiya. Kwarai, shin yanzu tafiyar kwana nawa zami kafin mai sako kogon Boka Sulbaini? Jafar ne ya wannan tambaya. Durfus ya numfasa ya ce, akalla zami kwana 63. Jafar ya jinjina kai ya ce, ka ce dole sai mun yada zango. Kwarai kuwa, ka san dole ne na rinka hutawa bayan kowane kwana 7, domin ina saurin gajiya kasancewar ina ɗauke da rai 4. Da faɗin haka sai Jafar da Elisa suka dubi juna suka yi sigina kamar cewa za su kulla wani makirci. Kwanci tashi su Jafar suka shuɗe kwanaki 7 a sararin samaniya. Da yammacin rana ta 7 ne aljani Durfus ya sanar da su cewa zai sauko ƙasa dan ya da zango. Nan take su Jafaru suka nuna amincewarsu. Durfus ya rufe fuka-fukansa suka yo ƙasa luhu har suka iso kan turba. Cikin wani jeji ne mai yawan duwatsu da bishiyoyi, nan suka dira. Wannan lokaci kishirwa ta kama su duka. Nan fa suka shiga neman ruwa, inda suka kewaya duk dajin gaba ɗaya ba su ga wata fadama ko ƙorama ba. Nan fa hankalinsu ya dugunzuma. Aka tsaya ana shawara abin da ya kamata a yi. Bayan kowa ya gabatar da tasa shawarar, ba aminta da ita ba sai Jafar ya gabatar da tasa. Ina da shawara mafi alheri a gare mu. Kai Durfus, ka san cewa gaba ɗayan mu kafi mu ƙarfi, sihiri da wayo da dabara. Saboda haka za mu ba ajiye kundin tsatsuba a hannunka, ka haɗa da wannan battar ƙarfi. Mu kuma za mu tafi neman ruwan da za mu sha. Dabarar ma'ana ita ce, kar mu tafi da kundin tsatsuba wani tsautsayi ya hau kansa. Amma idan yana hannunka mun san ya tsira. Haka kuma mun san kafi mu gajiya da jin kishirwa, bai kamata a tafi wannan yawo da kai ba. Sa'ad da Durfus ya ji haka sai murna ta kama shi, ya tabbatar da cewa shi ke da ikon komai, don haka sai ya amince da wannan shawara. Ba tare da ɓata lokaci ba Jafaru, Elisa da Gulzum suka ɗane bayan aljani Nargas Suka tafi neman ruwa, suka bar aljani Durfus a nan a zaune yana gadin kundin tsatsuba da battar ƙarfe wadda aljani Markawul Sabus yake ciki. Bayan su Jafaru sun samu kimanin sa'a 2 suna neman ruwa, sai suka dace suka isa bakin wata ƙorama. Nan take suka sauka a gefenta. Kowa ya sha ya ƙoshi, har ma su Jafar da Elisa suka yi wanka. Bayan sun da sosai Jafar ya dube su gaba ɗaya ce, abin da nake so da ku shine duk abin da kuka ga na yi ku zuba min ido kawai, kar ku tambaye ni dalili. Ina tabbatar muku da cewa zan nema mana mafita mafi alheri tsakaninmu da wancan azzalumin. Da jin haka su duka suka ce, mun yarda da dukkan shirinka. Take Jafar ya umarci Nargas da ya cika wata katuwar jakar fata da ruwa. Nargas ya cika umarni. Jafar ya sa hannu a cikin aljihun rigarsa ya ɗauko wata ƴar ƙarama akwato, ya fito da wata farar kwalaba mai tsitsiya mai ɗauke da wani farin gari. Jafar ya buɗe kwalabar ya zazzaga farin garin a cikin ruwan nan da aka zuba a cikin katuwar jakar fata. Ko da yin hakan sai aljini Nargas ya murmushi ya ce, hakika sai yanzu na gane nufinka. Kai wannan yaro ka cika tsabibi, ya akai ka samo banjin aljanu? Elisa ta bushe da dariya ta ce, ka daina mamaki, na rantse da gemun mahaifina ban taɓa ganin hatsabibin mutum ba kamar Jafaru, domin zai iya yin abin da kabbokan duniyan nan ba za su iya ba. Nan take suka bar wannan wuri suka koma jejin da suka baro aljani Durfus. Da zuwan su Durfus ya miƙe zumbur ya tare su da murna. Abinka da mabukaci yana ganin ruwa a hannun aljani Nargas sai ya karɓa ya kafa bakinsa ya kwalkwale ruwan nan, har da yin wata irin gyatsa mai warin gaske wadda ta sa kowa ya toshe hancinsa. Gama shan ruwan Durfus ke da wuya sai ya ji jikinsa ya mutu, kawai sai koma gefe guda ya zauna. Aka ci gaba da hira. Ana cikin hira kawai sai ya ji idanuwansa sun fara lamcewa, ya dinga gani dishi-dishi. Cikin tsoro da damuwa Durfus ya dubi su Jafar ya ce, kai ku tsaya, wanda irin ruwa kuka bani ne na sha? Anya ko ba ku shirya min wani makircin ba? Taraf sai Jafar ya amsa da cewa, kai bakin mugu, ashe kwakwalwarka na aiki sosai. Na zaton baka da kwanya. Haka ne, mun zuba banju a ruwan da ka sha, kuma ko ka so ko ka ƙi sai mun tafi da kundin tsatsuba da battar ƙarfe mun barka a nan, tunda baka da wani zaɓi da ya fi kai ta sharar barci har tsawon lokaci mai yawa. Yayin da Durfus ya ji wannan batu sai harzuka, zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin, ya yunkura da nufin ya kai wa Jafar duka, amma sai ya kasa motsi. Nan fa ya kama layi kamar wanda ya bugu da giya. Kafin a jima tuni ya bingire ya kama bacci har da munshari mai kama da sauka aradu. Ko daga nan haka sai Jafar ya ɓamɓare kundin tsatsuba daga hannunsa da kuma battar ƙarfe.